Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 52. A wannan karan za mu tattauna game da makircin da Amurka ta shiryawa Iran da zagon ƙasar da ta mata a cikin wato tekun Oman, inda Iran ɗin, Amurka ɗin ta kaiwa Iran hari da wata manufa ta makircin yaƙi, kuma Iran ɗin ta rufta. Kamar da za mu yi tsokaci game da mecece manufar Amurka da Iran wajen musayar wuta a wannan lokacin yayin da ake a ƙoƙarin tsagaita wuta. Haka zalika za mu yi tsokaci game da ainihin wato man fetur da aka ya fito yana zuba a cikin ruwa a tsibirin Kharg, a cibiyar man fetur ɗin Iran mafi girma. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka gaya muku a cikin shirin da ya gabata, har-hare tsakanin Iran da Amurka a cikin tekun Hormuz har-hare ne da ka iya cewa, ko in ce a mashigar Hormuz, ka iya cewa har-hare ne nuna ƙarfi a tsakanin juna. Amurka na ta ƙoƙarin cewa dole sai ta daƙile Iran, ta nuna duniya cewa Iran bata isa ba, yayin da Iran kuma take ƙoƙarin ta nuna duniya ta isa. Amurka na so da ƙarfi da yaji sai ta hana Iran shirin nukiliya. Me yasa Amurka ta dake sai ta hana? Ko da a ce akwai manufar Amurka na taimakon Isra'ila da hana Iran ta ƙarfin da za ta zama babbar barazana mafi muni ga mamayar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, wanda faɗuwar mamayar Isra'ila faɗuwar manufofin ƙasashen yamma ne a Gabas ta Tsakiya, musamman Amurka wacce take amfani da tsaron yankin take satar man fetur da sauran kayayyaki na wato ma'adanai wanda Allah ya zuba a wannan yanki. To duk da haka akwai ƙoƙarin Trump na dolen dole sai ya kaskantar da Iran, sai ya nuna duniya, domin bayan shiga yaƙin ba su zaci cewa Iran tana da wannan salaba da irin wannan ƙarfin haka ba. Bata samu salaba da matana, tsananin ƙarfi wanda zai gagara a karya ƙashin bayanta ba, ba su san haka ba. Kai tsaye sai yaƙi ya zuwa da Amurka abin da bata taɓa zato ba. To yanzu Amurka na ƙoƙarin rufe wannan abin kunya da ta yi na gaza karya Iran ne ta hanyar dole sai ta tirsasa Iran ta nuna duniya ta yarda da tsarin Amurka. Shi yasa yanzu halin da ake ciki, bayan kai waɗancan hare-hare, Donald Trump ya fito ya shelanta cewa sun kai hare-hare akan cibiyoyi na sojin Iran. Wannan magana ce mai tsada. Sun kai hare-hare akan cibiyoyi na sojojin Iran da makamansu waɗanda suke da alaƙa da kai hare-hare a mashigar Hormuz akan jiragen kasuwanci da suke wucewa ta mashigar. Bayan tabbatar da hakan, ya ce ya ba wa Iran ƙanƙanan lokaci, idan Iran bata rattaba hannu akan amincewa da dakatar da shirin nukiliyarta ba, to za a kai wa Iran ɗin miyagun hare-hare. Wannan ita ma gaba ce muhimmiya waɗanda za mu nazarce su a cikin wannan tattaunawa. Abin tambaya a nan shine, mecece manufar musayar wuta tsakanin Amurka da Iran a mashigar Hormuz ko a cikin tekun Oman? Domin a nan ne aka yi gumurzun asali, a cikin tekun Oman, kamar da muka gaya muku tun farko, a tsakanin tashar jirgin ruwan Jask ta Iran da tashar jirgin ruwan Fujairah ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A daidai wannan gurin ne a cikin tekun Oman Amurka ta tsokalo Iran, ta kaiwa tankar dakon man fetur ta Iran, jirgin ruwa da yake ɗauke da tankar dakon man fetur, ta kai mata hari, yayin da take a nan Iran ta martani. Me haka yake nunawa? Hakan yana nuna abubuwa da dama. Na ɗaya, gwajin kwanji tsakanin Iran da Amurka. Kowa yana so ya tabbatarwa da duniya ƙarfinsa. Da a ce da Amurka ta kai hari akan wannan jirgin ruwa, kuma jiragen ruwan Amurka guda uku da suke lalata jiragen ruwa na yaƙi suka kutsa, kamar da Iran da kanta ta tabbatar cewa jiragen sun nufaci Hormuz. Sai dai ita Amurka tana cewa sun shiga Hormuz din, sun yi shawagi har sun kashe sojojin Iran, sun lalata makaman, suka yo kewaye, suka sake dawowa cikin tekun Oman suka fice. Yayin da ita kuma Iran ta ce ba haka ba ne ba. Jirgin bayan ya kai wa tankar man fetur ɗin Iran hari a kusa da tashar jirgin ruwan Jask ta Iran a cikin tekun Oman, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba Iran ɗin ta martani, ta jirgin bayan ya nufaci mashigar Hormuz ta dakatar da shi. Hakan ya sababa Amurka mummunar ɓannar da sai da jiragen guda uku ma suka tsere. Wannan ya nuna cewa gwajin ƙarfi suke nunawa, kamar sun zama 'yan drama, yanda 'yan fim kowa so ake, kamar 'yan ƙwallon ƙafa, kowa so yake nuna shi ya winning. Ɗan drama yana so ya nuna cewa fim ɗinsa yayi kyau. To haka suke nuna scene scene na faɗa don su gamsar da duniya cewa mu muka fi ƙarfi. Shi wannan ba abun kunya ba ne ba ya samu duniya su riƙa yaƙi akan sababi mafi ƙaranci? Wannan yana nuna muku me? Duk abin da makiya suke ƙoƙarin jingina addinin Musulunci jahilci ne da son zuciya. Addinin Musulunci bai taɓa faɗa don ya ƙwace ƙasar wani ba, bai taɓa faɗa don man fetur na wani ba. Addinin Musulunci tun da aka kafa Musulunci, Annabi ya zo, bai taɓa faɗa don ya ƙwace ma'adanan wasu ba, ko ya ƙwace arzikinsu ba, ko ku ba mu arzikinmu ko mu yaƙe ku, bai taɓa wannan ba.
Ko sai ya karya ikon wata al'umma a wani yanki dan ya kafa nasa ikon. Annabi bai taɓa wannan ba. Gaba ɗaya yana yaƙuƙuwan musulunci an yi su ne bisa manufofi kyawawa. Manufa ta farko shine duk inda za a je a yi da'awa a shigo musulunci, zaka tarar cewa musulunci baya ɗaukar makami yaƙi kowa sai shugabannin wannan gurin sun yaƙi musulunci. Misali, inda manzo Allah ya taso, Qurayshawa su suka fara yaƙa annabi, suka hana shi da'awa, suka kori manzo Allah, suke yunkurin kashe shi da sahabbansa, sai ƙwace musu gidaje da dukiyoyi. Sai aka yi Badar. A Badar annabi ya martani, ya rama, ya karɓi fansa, ya ɗauki fansar abin da aka yi masa, sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka je aka yaƙa, zaka tarar an yi kira zuwa ga musulunci. Idan shugabannin gurin suka ce ba za a yi musulunci ba, duk wanda zai musulunci sun ɗau makami da ƙarfi sai sun karya shi, sai musulunci ya yaƙar. Manufar addinin musulunci ba ta karɓar dukiyar kowa bace, manufar addinin musulunci ta kafuwar addinin ce. Wannan shine. Sai kuma manufofi na addinin musulunci na karya lago na me waɗanda suke zalunci. Annabi ya yaƙi azzalumai, ƙasashen da suke ji su masu ƙarfi ne suke zalunta wasu, annabi ya yaƙe su. To amma yanzu duniya tana yaƙi akan abin duniya ne. Waɗanda suke ƙoƙarin su ce sai sun ce musulunci ta'addanci ne, musulunci bai taɓa yaƙi don abin duniya ba, su sun san da haka. Amma su suna yaƙi ne don me? Yanzu akan man fetur ake ta wannan abu, duk akan man fetur ne. Da man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya zai kafe, ai da ba yaƙi a mashigar Hormuz ba. To dama annabi haka ya samu duniya da ya zo ya tarar ana yaƙi akan adakkil asbab, sababba ƙanana, akan abin duniya. Ƙasashen duniya suna cin juna, mai ƙarfi na cin mai rauni, da haka suke rayuwa a tsakanin su, mai da kansu 'yan fashi da makami. Zalunci da garkuwa da ƙarfin ƙarfi su suke jagorantar duniya. Annabi ya zo kare wannan lagon, ya shimfiɗa adalci a ban ƙasa. To yanzu jahiliya tana nema ta dawo. Da haka akan man fetur ne dole dole ake ta wannan gwamnati. To saboda haka suna gwada ƙwanjin juna ne a wannan lokacin. Amurka tana so ta nuna dole ita take da ƙarfi, Iran tana so ta nuna wa Iran Amurka baki isa ba. Kuma wannan abin da Iran ɗin ta yi shi yake ƙara kunyata Amurka a idon duniya. Da haka Amurka tana ta ƙoƙarin sai ta rufewa kanta abin kunyar da ta yi na kasa shafe Iran daga ban ƙasa, na kasa karya takunkumin Iran. To shi yasa ake ta wannan gwamnati a wannan lokaci. Amma game da manufar Amurka na kai wannan hari, masana na cewa Amurka ta kai wannan harin bisa dalilai na soji da na diflomasiya. Dalili na soji, dalili na diplomasiya shine matsin lamba ga Iran ta dalilin harin ta gaggauta rattaba hannu akan me yarjejeniyoyin da Amurka take buƙata, daga ciki dakatar da shirin nukiliya. Domin wannan yana zuwa a daidai lokacin tattaunawa, shi yasa Trump yake hada da cewa ko dai Amurka ta rattaba, Iran ta rattaba hannu, ko kuma a ci gaba da hare-hare. Matsin lamba ne dan ta amince a fagen diplomasiya. Ta fuskar soji, tattaro shine me tattaro bayanan sirri. Idan muka duba gurin da Amurka ta kai hari shine kamar da muka ce a wannan gurin a cikin Gulf of Oman, wato teku na Oman, a daidai gurin abin ya faru. Wannan kogin na tekun na Oman, a daidai wannan gurin tsakanin tashar jirgin ruwan Fujairah ta Dubai da tashar jirgin ruwan Jask ta Iran, waɗanda suka saka tekun Oman a gaba, wanda suke a cikin tekun Oman, a daidai wannan gurin Amurka ta kai hari. Me yasa ta kai hari a wajen? Masana suka ce dalilin kai harin shine tattaro bayanan sirri da sanin cibiyoyin da Iran take amfani da su wajen kai mata martani. Lokacin da jirgin dakon man fetur ɗin yake a wannan guri, da Iran ta sojojin Amurka suka zo guda uku suka kai wa jirgin hari, ai ba su tsaya ba, sai suka ci gaba da tafiya, suka riƙa ƙoƙarin shiga cikin mashigar Hormuz. Saboda me? Jami'an leƙen asirin Amurka su yi aiki a lokacin, su fahimci daga ina ne martani zai zo kan waɗannan jiragen. Ku duba makircin Amurka. A lokacin da suka yi harin, ba su samu martani daga Iran daga wajen tashar jirgin ruwan Jask ba. Amurka ta samu amincin cewa hare-haren da Amurka Iran take kai ba daga mashigar, ba daga cikin wato tashar jirgin ruwan Jask yake, wato ba daga gabashi na Iran ba ne ba. Da haka ba ta jin akwai makaman Iran a wannan gurin waɗanda suke ba da tsaro a mashigar Hormuz. Sai suka ci gaba da tafiya, suna ƙara laliban ta ina hari zai shigo, sai da suka kusan zuwa mashigar Hormuz. Idan ba su shiga din ba, Iran ta martani. In ma sun shiga din, Iran din dai ta yi martani. To bayan martanin, Amurka ta samu bayanan sirri, ta samu abin da take so, ta gano daga inda Iran ta kai hari. Ta aka gano? Ta gano daga inda Iran ta kai hari. Bayan kai farmakin, Iran ta yi kirarin cewa jiragen dawowa suka yi bayan ruwan wuta na makamai masu linzami da nukili da me ake cewa drones da aka yi akan waɗannan jirage, sun gudu sun sake koma tekun Oman. Kaga sun sake dawo da baya kenan, sun sha tare da mummunar asara da har-haren na Iran yayi. Ma'ana dai ba su bar su sun shiga cikin mashigar Hormuz ba, kuma jiragen sun fuskanci mummunar asara, asarar sojoji, makamai, komai yana iya faruwa. To daga nan Amurka ta samu bayanin da take so, daga ina ne aka kai waɗannan jiragen har-hare. Amurka ta gano cewa wannan tsibirin da kuke gani, tsibirin Qeshm, akwai makaman Iran a wajen. Daga nan gurin hari ya zo kan waɗannan jiragen. Sai guri na biyu, Bandar Abbas, can iyakar ruwa ce daga kudancin Iran kenan, inda ya sako tekun Oman a kudu.
Inda ya sako, afwan, tekun Hormuz daga kudu, shi kuma yana daga ina? Yana daga arewa da tekun. Kuka duba, shi tekun Hormuz shine saka shi Bandar Abbas, wato iyakar jirgi tashar ruwa, birni ne da yake gabar ruwa ta Iran. Ya saka shi a ina? Ya sa shi a arewa. To shi kuma garin yana daga kudu ne, yana da kudu, iyakar ta take a kudancin Iran ne. To sai suka fahimci daga kudancin Iran aka kawo hari akan waɗannan jiragen a cikin mashigar Hormuz. To wannan dalilin yasa suka tattaro bayanai, sai suka kai hari akan waɗannan garuruwa na tsibiri. Shi yasa muka ambaci cewa sun kai hari akan wato Qeshm, Bandar Abbas da sauransu. Kamar wannan gurin Hamas nan, duka suna cikin guraren da wato Amurka suka fahimci cewa har-haren sun fito. Shi yasa da suka tashi ba da amsa, sai suka ce sun kai hari akan cibiyoyin da suka tabbatar, bayanan sirrin suka tabbatar musu cewa suna da alaka da me, wato inda Iran take kawo musu hari, suke da alaka da makaman da Iran take amfani da su wajen kai hari akan jiragen kasuwanci a cikin wato ko a cikin ruwa. Ba shakka idan wannan bayani da Amurka ce ya tabbata, za a iya cewa sun caji Iran, sun wa Iran wayo, sun samu bayanan sirri, wanda wannan zai ba su dama yanzu in za su kai hare-hare za su ke kaiwa ne cikin waɗannan gurare. Sai dai kuma a dabarun yaƙin Iran wanda ta zo da su a wannan yaƙin da yake canjawa Amurka tunani, yake ba Amurka tsoro, yake caje ta, yake wuce saninta, a iya kallon kai harin akan waɗannan jiragen, duk da sun san cewa ba za su rasa masaniya cewa Amurka tana da wata manufa ta tsokala. Za su iya sanin cewa Amurka tana da wannan shirin. To amma ba su damu a san gurin ba, saboda sun riga sun yi shirin da a zo din a kawo harin. Suna da na'urorin tsaron sama da za su tsare wajen, suna da manya-manyan makamai masu linzami da za su iya ba da tsaro idan an yi amfani da jirgin ruwa. Wala Allah wannan yana cikin dalilin da yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Amma dai abin da ya fi kusa, Amurka ta yi haka ne ta fuskar me? Ko da bakin wake ta sai da rai jirgin ta ya je, ko da an kai masa hari, ko da hakan zai bayi ga asara, mu dai gane daga ina hari zai fito akan jiragen. Bayan samun waɗannan bayanan sirrin, sai jiragen suka tsere suka koma. To daga bayan nan ne fa Amurka ta kai waɗancan har-haren akan waɗannan wato birane na tsibiri. Ba shakka wannan yana nuna maka irin ƙarfin strategy na yaƙin Amurka da dabarunta wajen ta iya sai da sojojinta, ta sai da jiragenta, har da makamanta don ta samu bayanan sirri. Dama an ce daga cikin abin da take, tana ma iya shirya kaiwa kanta hari don ta motsa duniya, ta ji abin da ya kamata ta ji, wanda in ba ta dalilin an kai mata harin ba, ba za ta ji ba. Ala halin, Amurka tana da abubuwa kala-kala. In an zo fagen makirci ta wuce kowa. Kusan da makirci ne Amurka take kusan mulkar duniya ma a yanzu. Farfaganda ta tafi aikin ta yawa. To Allah muku rahama, bari mu koma kan guraren da aka ce an ainihin wato lalata na Iran, waɗanda daidai da bayanin da Al-Arabiya TV suka yi, gurare ne da suka hada da gurare shida zuwa, suka kama da gurare shida zuwa bakwai. Kuma akwai taswira da aka saki wacce kamar ta misali ce a iya fahimta ta, wacce aka ba da na tauraron ɗan adam, yanda har-haren wato Amurka suka lalata sansanoni ko cibiyoyin nukiliyar Iran mafi girma. Bari mu nazarci waɗannan abubuwa. Kamar da kuke gani, duka nan yankuna ne na wato guraren da nukiliyar Iran suke, waɗanda aka rarraba abubuwa daban-daban, ba haɗe komai a waje guda ba. Kowane guri akwai aikin da yake yi. To har-haren, kamar da rahoton Al-Arabiya ya ambata, gurare shida ne zuwa tara, waɗanda sun haɗa da wato Talikantu. Talikantu guri ne da yake tattare da sinadaran nukiliya na explosion, waɗanda abubuwa masu fashewa. Sai kuma Ardakan, wanda yake kunshe da yellow cake, wani garin nukiliya da suke tacewa wanda yake tasiri wajen kera makamin nukiliya. Gari ne na uranium kai, yellow cake, wanda suke amfani da shi wajen abubuwa da dama. Akwai abubuwa da dama da suke amfani da shi wannan yellow cake, kuma suna yawan samo shi ne a Nijar, kamar yadda muka sha faɗi. A baya ga haka akwai wato tashar Natanz. Natanz ita ma cibiya ce ta nukiliya, da kuma ainihin wato Isfahan. Duka waɗannan yankuna akwai ƙofofi da suke kawo zuwa ga wasu cibiyoyi, wasu gurare, ƙofofi da suke kawo zuwa ga wasu ɗakuna ko wasu gidaje waɗanda aka tanada domin ajiye uranium ɗin Iran. A Amurka ta yi ikirarin cewa ta kai hari akan waɗannan ƙofofi wanda ta lalata su, kamar da hotunan suka nuna cewa waɗannan gurare ga su nan sun riga sun lalace kafin da bayan, kafin, before and after, kafin da bayan, gashi nan kamar yadda kuke gani. To uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haƙiƙa kamar da muka ambata muku, rahoton ya fito ne daga Al-Arabiya, kuma tashar Al-Arabiya in ka so ka iya kwatanta ta da BBC, ba su da maraba, CNN ba su da maraba, kai gwanda ma CNN wani lokacin. Tashar Al-Arabiya an zo batun rikici da Iran, galibi takan kawo abubuwan da suka marawa Amurka baya ne. Da haka ba za mu tabbatar da ingancin waɗannan bayanai ba sai mun ji abin da wataƙila Iran suka faɗa na tabbatar da lalata waɗannan gurare ko.
Akasin haka, tare da bidiyon da za a iya fito da su waɗanda za su iya zama shaidu. Ba ina cewa idan Iran ta fito ta ce ƙarya ake mai yadda da ita kai tsaye ba, ita ma za ta iya ƙaryatawa, ita ma ta yi ƙarya, domin a yaƙi ƙarya wani salo ne da ake yaƙar juna. Daga cikin amfanin ƙarya a yaƙi, ɓoye sirri. Daga cikin ƙarya akwai razana abokan gaba. Ko ma dai menene, wasu bidiyoyi da za a fitar da su da hujjoji ƙarfafa su ne za su iya tabbatar da abin da yake akwai ko kuwa su tabbatar da akasin haka. Bari mu koma kan tsibirin Kharg. Menene ya faru a tsibirin Kharg? Wani takaitaccen bidiyo ne ya nuna yadda tsibirin Kharg, wanda nan ne cibiyar man fetur ta Iran mafi girma, ga wasu motoci nan guda biyu na tankokin dakon man fetur ne a bakin tsibirin daga gabashi, yayin daga yammacin yankin an ga ainihin yadda kuma man fetur yake zirara a cikin ruwa. Haka zalika wasu ɓangarori da dama da aka ɗauka ta tauraron ɗan adam waɗanda aka saka musu alamomi da suke nuna zirarar man fetur ɗin Iran a cikin ruwa daga tsibirin Kharg. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haka wannan bidiyo ya nuna, kuma har yanzu babu wasu bayanai takamaimai da suke nuna cewa harin Amurka ne lalata ita wannan cibiya ta man fetur, matatar man fetur ta Iran ta Kharg. Babu wasu bayanai. Abin da ya fi fitowa fili za a iya hasashe a zata shine an samu baraka ko dai ta fasaha manyar ƙazuba ko wani kuskure wajen dakon man fetur ɗin wanda ya haifar da zirarar man fetur ɗin a cikin ruwa. Bayan wannan, akwai muhimmin abu da shi ba kamata a ce mun yi tsokaci a kai. A daidai wannan lokaci da ake wannan gwamurzu, Amurka in kuka duba ta kai hari ne a Iran a cikin ruwa da kuma kan tudu, kamar da muka faɗa a jiya. A cikin ruwa shine kan jirgin ruwan, jiragen ruwanta da sansanonin soji da suke cikin ruwa ɗin a cikin mashigar Hormuz. To kuma sai kan tudu. A kan tudu mun ji sun kai hari akan garuruwan bakin teku, kamar da muka faɗa, sun haɗa da Bandar Abbas da ainihin Qeshm. To ita kuma Iran wani garuruwa ta kai wa hari? Abu ne sananne daga cikin tsarin Iran. Na daidai, Iran tana martani dandanan an mata hari, ba ta ƙasa a gwiwa. Ko da ta faɗa ta ce za mu yi martani, to ba ta ɗaukar lokaci. Wani abu kuma ba sai ta faɗa ba, wannan ma ba ta faɗa ba, kawai martanin ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, takan auna gwargwadon harin da aka yi mata ta martanin daidai da shi. In an kai hari akan sojojin ruwanta, ita ma ta kai akan na ruwa. In an haɗa tsakanin hari a cikin ruwa da kan tudu, ita ma sai ta haɗa tsakanin hari kan ruwa, cikin ruwa da kan tudu. An kai wa cibiyar nukiliya, ita ma sai ta shambaci inda Amurka take da cibiyar nukiliya a Iran, a Isra'ila misali, domin na ce muku Isra'ila sansanin sojin Amurka ne, ba wani abu ne ba. Idan an kai hari akan wasu cibiyoyinta na tsaro, sai ta kai hari akan sansanonin tsaro na me, na Amurka a Gabas ta Tsakiya. To yanzu ma dai haka Iran ɗin ta yi, domin Iran ta kai hari akan waɗannan jiragen ruwa guda uku, ta kuma ikirarin yiwa Iran Isra'ila ɓanna. To sannan akan tudu ta kai hari mafi girma a cikin ƙasar Al-Bahrain, domin ai inda Amurka ta kai hari din kusa da Al-Bahrain ne, tsakanin tashar jirgin ruwan Jax da Fujairah. Fujairah ta Bahrain ce. Akwai zargin ma waɗannan jiragen ruwan yaƙin Amurkan daga Bahrain suka fito. Afuwan, ba Al-Bahrain ba, kai haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Na yi tuntuɓen harshe ne. Akwai yiwuwar ma daga nan suka fito. To yayin da Iran ta zo martani, yanda Amurka ta kai hari akan jirgin ruwanta a cikin teku, ta kuma kai hari akan Qeshm, tsibirin Qeshm, da hari a Bandar Abbas, sai ta ce to ni ma bari in kai hari, bayan na kai muku hari akan jiragen ku a cikin ruwa, bari mu kai muku hari akan tudu. Sai ta auna haɗaɗɗiyar daular Laraba, ta antaya mata makami masu linzami. Ɗazu ɗazun nan, daga sanda na fara magana, sanarwa take fitowa daga ɓangaren haɗaɗɗiyar daular Larabawa cewa Iran na ta antaya mata makamai da jirage masu linzami da jirage marasa matuƙa. Sai dai ta sanar cewa tana interception ɗinsu, tana lalata su. Shin abin da ta faɗa gaskiya ne cewa ta interception ta lalata ko a'a? Ala ayi halin dai Iran tana ci gaba da kai har-hare masu muni akan haɗaɗɗiyar daular Larabawa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Wannan ya nuna yadda rikicin ya ɗauki zafi a cikin ruwa da kan tudu, da yadda yaƙin zai iya gaurayewa ya koma sama da yadda ake zato. Da wannan nake ganin ƙasashen duniya idan suna son zaman lafiya, abu mafi sauƙi shine su taka wa Amurka birki, domin duk wanda ya duba abin nan ya san Amurka ba ta da gaskiya a cikin abin. Ko da yake an ce China tana taka rawar gani, tana ƙoƙari matuƙa wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin. To kuma da menene, Amurka ta zaƙe ta yi abin da bai kamata a sa mata ido ba a cikin wannan lamari. Sawa Amurka ido ba tare da tabbatar mata da laifukanta ba, a bata tana cewa Iran tana ta ƙi yadda da ra'ayinta. Shin doka ne Iran ta amince da ra'ayoyinta? Yanda kowace ƙasa aka bata dama ta mallaki nukiliya, me yasa ba za a bar Iran ba? Kowace ƙasa tana mallakar makamai masu linzami, me yasa Iran ba za ta mallaka ba? Me yasa Iran ba za ta mallaka ba?
Ai duk abin da Amurka take wa Iran, ai Isra'ila ya kamata ta yi wa, domin Isra'ila ita ce ta mamaye garuruwan wasu, take kashe wasu, take cin tazara, take kuma sanya dokoki, take hana mutane zirga-zirga da walwala. A taƙaice dai Amurka ba tana yaƙi da ta'addanci ba ne, tana goyon bayan ta'addanci ne ta hanyar yaƙar masu ƙwatar 'yanci domin taimakawa 'yan ta'addar da suke satar arzikin mutane, suke satar ƙasa a Gabas ta Tsakiya. In banda haka, wadda wace hujja Amurka za ta kuɓutar da manufofinta na wannan yaƙi? Sannan daga cikin abin da wato masana yaƙi suka nazarta, tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi, Iran tana fito da ƙarfinta sama da yadda Amurka take zato. To wannan harin na cikin dare ma ya ba da wani hoto mai ƙarfi cewa Iran a shirye take. Iran a shirye take, ba a zaune take ba. Iran ta riga ta yi shiri sama da yadda ake zato, ta ƙara ƙarfi sama da baya, ta yi tanadin makamai sama da baya. Menene ba da wannan amsar? Martanin da ta ba da dandanan ba tare da ta ji tsoron Amurka ba, bata ji tsoron abin da zai biyo baya ba bayan martanin na ainihin wato ko kai mata martani take anan. Bata ji tsoron sanin sirrin daga ina makaman suka fito ba, saboda tana ganin tana da tsaro. In banda haka, za ta ji tsoron kai martanin dan kan ma a san sirrin daga ina makaman suka fito, ta yanda idan waɗannan jirage na Amurka sun tafi, Iran za ta iya shirya yanda ta so. Amma yanzu dalilin kai harin ya ba wa Amurka sanin wasu abubuwa da wataƙila a gaba Iran ba za ta iya amfani da waɗannan abubuwan face Amurka ta san ta ina za ta bullo mata. Amma Iran ɗin ko bata damu da hakan ba, sanin sirrin bai damu Iran ba. Wannan ya nuna cewa Iran ɗin ta zama yanda ake sama da yanda ake zato. Da wannan nake cewa tattaunawar kawo ƙarshen wannan yaƙi, surutu za ta ƙare, za ta zama shirman banza idan ƙasashen duniya ba su takawa Amurka birki ba, ko kuma idan Amurka ba ta lallasu da yawa sama da haka a hannun Iran ba. In ta ga uwar bari, ƙarshe za ta iya shelanta cewa wannan yaƙi an kawo ƙarshen sa, kamar da dai maganganun su suke ta nuna hakan. Sai dai ina jiyo ƙanshin yaudara a cikin cewar su yaƙi ya kusan zuwa ƙarshe. Galibi in ka ji suna a tsakaita wuta ko yaƙi ya zo kusan zuwa ƙarshe, akwai abin da suke targeting, galibi kashe jagorori. Haka suka yi a Gaza, haka suka yi a Lebanon. Duk inda ka ji suna ambatan tsagaita wuta ko yaƙi ya kusan zuwa ƙarshe, suna harin wasu manya-manyan jagorori za su kashe ni. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.